Littafin Mugun Maƙoci kashi na uku. Alhamdulillah, ga mu cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na uku, wadda Sodangi ta rubuto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa game da rayuwa. Haka zalika kuma labarin Mugun Maƙoci labari ne da ya faru da gaske a tsakanin maƙota biyu. Sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta, lamarin maƙota sai a hankali. Ko da yake ba maƙota kaɗai ba, yanzu rayuwar ne ya zama wani irin yanayi wadda sanin masoyi sai Allah, kamar yadda sanin maƙiyin ma sai Allah. Haka zalika ba ka sanin wanda zai taimake ka, sai dai abin da hali ya yi. Tun daga shi dai wannan maƙocin nasu ga abin da ya musu. Miƙewa abbansu Abdul ya cikin tafiyar taƙama ya shige kicin ɗin, a bakin ƙofa ya tsaya ya gura wa Nabihat ido wacce ta ba wa ƙofar baya tana wanke-wanke abinta. Tana gamawa ta wanke hannunta, jikinta ne ya bata akwai mutum a bayanta. Da sauri ta juyo, idanunta suka faɗa cikin nasa. Wani irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta da shi, gaba ɗaya ta dubirbirce. Hijabin da ta ɗauka ta sa cikin ƙoƙarin ficewa. Ya tare ƙofar cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Nabihat, kin ƙara kyau fa, mene sirrin? Ɗaura fuska ta yi ta ce, ba ni hanya in fice. A littafi da ya gabata na Mugun Maƙoci kashi na biyu inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na uku za mu ci gaba da labarin. Haka zalika kuma wannan littafi mai taken Mugun Maƙoci ya zo muku ne a matsayin barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulman duniya. Muna yi muku barka da sallah. Haka zalika kuma muna jiran barka da sallan mu al'ummar Taskar Ɗan Hamza. Ai sauraro lafiya. Ka bani hanya in fice. Murmushi yayi ya ƙara matsowa kusa da ita har sun fara jin numfashin juna. Da sauri ta ja baya, shi ma ya matso. Ya yi hakan ya ƙara matsowa ta matsa har suka shige cikin kicin ɗin a tare. Wai me haka ne malam? Me haka ne? Ni fa bana son iskanci. Murmushi ya yi haɗi da ƙara yi mata kallo. Bata ankara ba sai kawai ta ji hannun shi ga baki ɗaya ya dafe ƙirjinta da shi. Ya fara shafa su yana ɗan matsa su. Wani wawan duka ta kai masa a hannunsa. Ta buge shi ta fice daga kicin ɗin da sauri. Jikinta sai rawa yake yi. Duk wata tsiga ta jikinta ta siga ta jikinta tsigan jikinta ta tashi. Kai tsaye ɗakin Anti Fauziya ta shige a daidai lokacin da ta miƙe tana naɗe darduma kenan ita kuma. A'a Nabiha, har kin gama cin abincin ne? Anti Fauziya, na ƙoshi wallahi. Abban su Abdul na falo ne? Anti Fauziya ta tambayi Nabiha ɗin. Eh, yana can kallo yake yi. To mu yi zaman mu a nan kawai, ba sai mun je ma inda yake ba. A nan ɗakin suka zauna suka fara hira abinsu cikin kwanciyar hankali, duk da dai Nabiha ta hankalinta na kan abin da abban su Abdul ya mata yanzu. Yawwa Nabiha, kin ga sabuwar wayan da na saya miki. Nan ta ciro wayar ɗin ta ce, ga wannan, abban Abdul ya ce ki yi amfani da ita. Bara in karɓo miki sabon sim card ɗin da ya saya miki. Nan ta miƙe ta nufi falo tare da faɗin, abban Abdul, ina sim card ɗin Nabiha da ka aje? Da hannunsa ya nuna mata kan tibin ɗin. Ƙarisawa ta yi ta ɗauka ta koma ciki. Farin ciki ba kaɗan ba Nabiha ta yi tunda take bata taɓa riƙe waya nata na kanta ba. Ta yi wa Anti Fauziya godiya. Me wani abin godiya har haka Nabiha, ki je ki yi wa abban Abdul godiya dai. Jiki a sanye ta nufi falo cikin sanyin murya ta ce, na gode. Daga haka ta juya abinta. Nan Anti Fauziya ta shiga nuna mata waya da yadda za ta yi amfani da shi. Take kuma da ke mai fahimta ne ta gane, har ta gama gane komai da ke dai dama tana ɗan ganin waya yadda tana ɗan wasa da shi. Dab da magariba Nabiha ta tafi gida cike da ɗokin wayar da ta samu. Takaitacce kenan farko cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na uku. Amma kafin mu ci gaba da labarin, mu yi tunatarwa mana, ko kuma in ce mu waiwaya baya mana. Asalinsu ya kamata mu sani. To su dai asalinsu mutanen Katsina ne, a can suke. Talakawa ne, amma talaucin sun bai yi musu katutu ba. Allah ya azurta su Umma da yara biyu, mace da namiji.
Namijin shine Abdullahi, wadda ya difloman shi, yanzu yana aiki ne a ƙarƙashin wani kamfani. Yana da mata ɗaya da yarinya ɗaya. Macen yarinya ce 'yar kimanin shekara 18, saboda tazara sosai da aka samu tsakanin haihuwarta da ɗan uwanta. Yarinya ce jagwab, wankan tarwaɗa, kyakkyawa ce doguwa, tana da diri da cikar halitta, musamman ƙirjinta. Tana da hanci yadda ya kamata. Masha Allah. Ta ƙare karatunta na secondary school a wannan shekara da ta wuce. Nabihat kenan, ɗiyar Umma da Abba. Rayuwansu suke cikin rufin asirin Allah a unguwa wadda mafi akasarin unguwan talakawa ne 'yan uwansu. Mahaifinta Abba masinja ne a ofishin firinsifal na makarantar jeka ka dawo ta maza. Mahaifiyarta kuwa 'yan sana'o'i ne na mata take gudanarwa a gida, irin su ƙulle-ƙullen abubuwan nan dai, kuka, gishiri, magi, manja da dai sauran tarkacensu. Mahaifinta Abba mutum ne mai ilimi na addini da kuma taka tsantsan wajen gina tarbiyyan yaran shi. Wannan babban dalilin ne ya hana matar shi ɗora wa 'ya'yansu ƙwallin ƙwallin ƙwal da suka haifa talla gudun lalacewar tarbiyya. Suna cikin wannan rayuwa Allah ya buɗa wa yayanta Abdullahi, inda ya musu gini mai kyau daidai su na talakawa a wannan unguwa can wajen gari inda ke da ƙarancin jama'a da gine-gine. Mafi akasarin gine-gine masu kyau ne sosai na zamani, kuma matasan magidanta masu jini a jika ne da kuma masu naira suke abubuwansu. A gidan da suka koma akwai wani gida mai matuƙar kyau da ke kallon nasu. Sannu a hankali suka saba da ahalin gidan. Gidan wani matashin magidanci ne mai kuɗi, yana da mata ɗaya da yara uku maza, duka gidansu Abban Abdul kenan. Yarda da aminci da amana ne ya shiga tsakanin gidajen biyu, inda suke hulɗa da abin arziki kamar dama can 'yan uwa ne. Tafiya dai ta yi tafiya, an kai matakin da ana lissafin kwanaki, aka zo aka yi na watanni, inda shakuwa da yadda da aminci mai ƙarfi ya ƙara shiga tsakanin gidajen nan guda biyu, musamman da Allah ya sa ita yarinya Nabiha ɗin mai hankali ce, sannan kuma babbar anti Fauziya babbar ya kenan a gare ta, mai kula da ita da kuma kau da ido. Sannu a hankali anti Fauziya ta fara jin Nabiha a jikinta, har ta fara taimaka mata da ayyukan gida da ɗan dai sauran abubuwa, da kula mata da yara idan za ta je yini unguwa. Babu inda Nabihat ba ta shiga a gidan ɗin, haka zalika kuma babu abin da ba ta yi a gidan. Kamar yadda za ta yi a gidan mahaifinta, haka wannan gidan yake. Idan kuwa azumi ya zo, mai gidan nan zai cika iyayenta da abin arziki. Haka zalika idan lokacin sallah ya zo, ƙarama ko babba zai musu wani abin arzikin. Haka dai rayuwa ya ci gaba da tafiya a gare su. Sannu a hankali shaƙuwa da aminci ya ƙarfi, Anti Fauziya ta fara sakarwa Nabiha da ragaman komai na gidanta, inda ita kuma a koyaushe tana kula da gidan, tana nan. Duk wani shige da ficen da za ta yi, idanun mai gidan, wato wannan munafukin, a kanta yake. Wannan takaitaccen labarin su kenan da kuma dalilin haɗuwarsu. Nabiha tana shiga gida ko cikin murna da ɗauki ta nuna wa Umma wayar da aka bata. Umma bata yi wani murna ba, ta ce, "Kina ji fa ana kiran sallah, ki ajiye wayan nan haka." Jiki a sanye Nabiha ta ajiye waya ta miƙe. Bayan kwana 2 da faruwar haka, Nabiha ta san kan waya sosai. Har WhatsApp Anti Fauziya ta buɗe mata ta fara. Za ta yi ta hira da 'yan makarantansu. Abin ba ƙaramin daɗi da ɗebe mata kewa ya yi ba. To yau ɗin ma dai kamar kullum, da misalin 10 na dare, inda ta yi wanka ta yi shirin bacci cikin doguwar riga, tana manne da wayarta a kunne, tana ba wa ƙawarta labarin littafin da ta saurara ɗazu. Nan suka yi ta hira har ƙarfe 10:30 sannan suka kashe. Tana shiga WhatsApp ko ta soma dudduba status na jama'a, can ta ji saƙo ya shigo, da sauri ta duba. Bidiyo ne na wani baƙon lamba da ya turo mata. Ta shiga kamar za ta goge, sai ta ce, "Kai, bari dai na buɗe na gani. Amma fa zai ci mini MB kamar haka yake da nauyi." A haka ta daure ta buɗe shi, ido ta zaro waje ta ƙara gyara kwanciya ganin abin da bidiyon ɗin ya ƙunsa. Wani zuciyar yana ce mata, "Da Allah ya kamata ki bar wannan abin." Wani zuciyar na ce mata, "Ya kamata ki kalla, ki ɗan taɓa kallo ko da kaɗan ne. Allah ne ya kawo ki zamanin da ake ciki na yanzu.
Don haka kawai ki kalla abinki ki more, komai lokaci ne. Nan kuwa ta yi playing na bidiyon ta fara kallo. Da sauri ta rage ƙara domin jin ihun da ake yi na blue film ne da aka turo mata. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta tana kallon fim ɗin. Kafanta ta fara mammatsewa tana limshe ido, wani mugun sha'awa ne ya taso mata. Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wash Allah. Da ƙyar ta iya haɗa kalmar nan ma ta iya furtawa saboda ga baki ɗaya hankalinta ya tashi, mugun jaraba ne. Da sauri ta goge bidiyon nan, ta shiga wayarta ta goge shi, ta koma WhatsApp ɗin. Namban ne ta yi wa magana, ta ce, "Waye ne?" "Hi baby, masoyinki ne mai sha'awarki a kullum. Da fatan kin ji daɗin bidiyon nan sosai." Nan ta tsinci kanta da faɗin, "Really?" "Yes, but kuma dai waye ya ɗauki haƙƙin Nabiha, domin kuwa ka sa ni cikin wani hali." "Kar ki damu, ina tare da ke, duk abin da kike so zan yi miki." Tsaki ta ja ta ce, "Wai ma tukun kai waye ne? Na tambaye ka kayi shiru." "Abban Abdul ne Nabihat, don Allah kar ki sauka, ki bari mu yi hira. Ba wani abu bane, hira kawai nake so na ɗaibe miki ke wanda ke damun ki." Ido ta zaro ta ce, "Wai me yasa kake bibiya ta ne?" "Ki haƙuri Nabihat, sha'awar ki ne har yanzu take mini mugun yawa. Ban san yaya zan yi ba." "Ni ma ai ban san yaya zan yi ba, tunda ka riga ka sa ni a mugun yanayi, ka koya mini mugun abin da ba zan iya da shi ba. A kullum ba ni da sukuni bare kwanciyar hankali, duk ta dalilinka." Sauka ya yi a WhatsApp ɗin, ya shiga wurin lambobi, ya dialing na nambanta, ya kira ta, ta ƙi ɗauka. Ya kira sau biyu ta ƙi ɗauka, sai da ya kira sau biyar. A na biyar ɗin ta ɗauka. "Hello baby, kina jina?" Ya yi magana ƙasa-ƙasa. "Ina jin ka. Me kike yi yanzu?" "A kwance nake, muryarka nake saurare." Nan ta samu kanta da faɗin haka. "Ok, to wani irin shiga kika yi yanzu?" Cikin sanyin murya ta ce, "Doguwar riga ne na bacci." "Wow, kin yi kyau. Kin san me nake so ki min yanzu? Kada ki ce a'a dan Allah." Girgiza kai ta yi tamkar yana ganin ta, ta ce, "To ina jin ka." A hankali kamar mai raɗa ya ce, "So nake ki ɗauko mini hoton ƙirjinki ki turo mini in gani, please." Da sauri ta zaro ido kamar yana ganin ta, ta ce, "Kai, ba zan iya ba. Rigar ƙarama ce kuma ta yi shara-shara, bai dace ka ganni a haka ba." Ya maraice kamar zai kuka. "Nabihat, haba mana Nabihat, please. Ni ban isa ki mini alfarma ba kenan? Ban isa na roƙe ki abu ki min ba? Babu damuwa tun da haka ne, na gode. Ba ni da mutuncin da zaki mini abu." Yana ƙare maganarsa cikin rawar murya tamkar zai yi kuka, ya kashe waya abinsa. Duk sai ta ji bata ji daɗi ba, kamar yana son yin kuka ne, zuciyarta ya karye. Da sauri ta ɗauki hoton kuwa ta tura masa. Ya yi kyau kamar ba da daddare aka yi ba. Sai dai san bai dace a ce a haka ya ganta ba, duk wata sura ta jikinta a bayyane take. Bai fi minti 5 da turawa ba sai gashi ya kira ta. "Baby, kina da kyau sosai wallahi, kin haɗu." Nan yayi ta yi mata hira, yana ta yi mata hidima, hiran batsa ƙarara, yana ƙara rikirkita mata tunani, har wani nishi yake mata tamkar wadda yake. Yanayi ne sai a hankali. Assalamu alaikum. To masu sauraro, wannan labari dai kamar yadda na faɗa muku na mugun maƙoci, labari ne da ya faru da gaske. A duk yanayin da zai zo sai dai kawai a yi haƙuri. Masu ƙorafi ma sai ku yi haƙuri. Ku sani wannan labari ba ƙagaggen labari ba ne, labari ne da ya faru da gaske, wanda ya faru a zahiri. A haka da kuka gan shi, babu ragi ko ƙari a cikin abin da ya faru a labarin. Don haka masu ƙorafi ko kuma tunanin wai hakan bai yi ba, to ku yi haƙuri, babu abin da za a iya juya shi ko kuma a canza shi wai ya zo daidai da ra'ayinku. A tunanina ni fa abin da nake gani, darasin da yake ciki ya kamata mu yi amfani da shi, mu ɗauka mu fahimci yadda abin yake, sannan mu ɗauki matakin kare zuri'armu da kuma mu kanmu ta hanyar addu'a da taka tsantsan da kuma tarbiyyar 'ya'yanmu don gudun faɗawa ga mummunan ƙaddara da kuma mummunan rayuwa kamar yadda ya faɗo a kan Nabihat, wadda ita ma ba yin kanta ba ne. Duk wani abun da kuke tunani yana faruwa a duniyan nan da muke ciki, sai dai kawai bawa ya nemi tsari daga mummunan ƙaddara. Haka zalika duk yadda labari ya zo wanda ma aka ƙage shi, to idan bai faru da kai ba ya faru da wani naka.
Mafi akasari labaran da ake rubutawa wasu sun faru ne, wasu kuma ana hasashen rayuwar wasu ne, wasu kuma kawai ana kwatance ne da yanayin halayyar ɗan adam. Rayuwa ba yadda ba ta zuwa, yaya ya yi wa ƙanwar shi fyaɗe, baba ya yi wa ‘yar shi, ko kuma kawu, ko kuma ga su nan dai. To duk waɗannan kamar irin su labarin ƙanin mahaifina da kuma ƙazamtacciyar soyayya, da dai irin labarai da zaka ga a'a babba ne yake kwanciya da ‘yar yayan shi, ko kuma kawu ne zai kwanta da ‘yar shi. To ire-iren waɗannan duk suna nan, labari ne da suke faruwa da gaske. Kar ka ce wai dole sai a littafi kawai. Ban san me yasa a kullum mutane sun fi son su ji labarin ƙanzon kurege ba. Yana da kyau mu riƙa jin labari na gaskiyan ma domin mu fahimci yadda rayuwa take, saboda a yi yadda ra'ayin kowa yake so ba haka ba ne. Sam ba mu son labarin abin da ya faru da gaske da haka. Ba mu san gaskiyar abin da ke faruwa a cikin al'ummarmu na yau da kullum ba, wadda hakan da faɗan abubuwan da ke faruwan ɗin zai iya zamowa nasiha da wa'azi da tunatarwa a gare mu. Idan bai faru da kai ba, ya faru da wani ɗan uwanka. In bai faru da ɗan uwanka na jini ba, ya faru da wani ɗan uwanka musulmi. Kaga hakan zai iya zama izina a gare mu. Duk abin da ke faruwa wa'azi ne da ya kamata mu ɗauki darussan da suke ciki na rayuwa, ba wai ƙorafe-ƙorafe za a yi ba, ba kuma wai lallai dole sai ya yi maka daidai da ra'ayinka ko yadda kake so ba. Allah ya sa mu dace, ya raba mu da faɗawa ga mummunan ƙaddara. A haka ya ci gaba da tsuma ta baki ɗayanta. Ta ruɗe ba kaɗan ba, sai nishi yake yi, yayin da ita ma sai nishi take yana kiran sunanta. Ta fashe masa da kuka, daga ƙarshe tana faɗin ya bari ba ta so. A haka suka yi sallama, ta limshe idonta, a haka bacci ya gaba da ita haɗi da mafarkai. A ɓangarensa kuwa abokinsa ya kira, yana ɗagawa ya shiga masa kirari, namijin duniya, Abban Abdul na Fauziya da Nabihat, Allah ya ɗora ka kan Nabihat ka kwashi garan arziki. Mugun dariya Abban Abdul ya sake tare da buga teburin da ke gabansa na gado yake faɗin, na baka, a'a ni kan ba sai ka bani komai ba, kai dai tunda ka samu abin da kake so shikenan. Me labari, ya ake ciki? Kai kai baba, anya malamin nan naka ba kuɗin mu kawai yake ci a banza ba? Da sauri abokin nasa ya katse shi da faɗi, haba dai, kar ka sa wannan a zuciyarka. Ba kai kace min aikinsa kamar yankan wuƙa ba? Kai fa kace mini har gobe babu wanda ya kuma tada maganan nan, hatta ubanta da kake tunanin zai bada matsala ka ce bakinsa gum. To me ya kawo wannan magana? Yarinyar tana da taurin kai da alama ba kaɗan ba ma. Kaga in ya ce na kira ta kai tsaye, amma ban yi haka ba. Ta WhatsApp na fara mata magana, duk da haka ni dai ban samu yadda nake so ba. Kana sakar musu kuɗi sosai kuwa? Ka san matsiyatan mutane ne fa, me zai hana ka sake bakin aljihu yadda ya kamata ka musu abin da ya kamata, komai zai tafi daidai yadda ya dace. Dariya Abban Abdul ya ce kuwa, anya kuwa na lura fa uwar akwai ta da son abin duniya tun ba yanzu ba, amma tana da zafi sosai. Sannan kuma mutanen nan fa suna da addini matuƙa. Ina ga wannan dalili yasa aikin bai cika tasiri sosai ba. To mutumina, ina ga ka biyo musu ta nan kawai. Shi ma malamin zan koma wajen shi gobe na masa bayanin komai, kai dai mu bi a sannu kawai. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da safe, kayan abinci Abban Abdul ya ɗauko shaƙe da su kala-kala, da shinkafa da doya, wake, manja, man gyaɗa, semovita, taliya, makaroni, kayan ti, Lipton, biredi, waye waye waye, ba abin da bai jibgo musu ba. Haka aka shaƙe sto da su. Godiya Umma ta yi mishi inda ya tafi, Abba ya tafi aiki. Ana cikin haka Abdullahi ya shigo gidan ɗin, fuskar nan nasa a haɗe. Har yanzu zuciyarsa ba wai ƙaunar mutumin nan yake ba, amma kuma yakan samu kansa cikin nauyin baki wajen cewa uffan a koyaushe. Wannan dalili ne ma ya sa shi yake neman waje ya zauna tare da tafka uban tagumi, ya rasa me ma ya kamata ya yi. Bayan sati 2 da kawo musu kayan abinci, suna Bihat suna shagalin su kowane dare da ita da Abban Abdul. Babu wani abu, babu kalar Batsan da ba su kallo ko kuma yi maganansa. Hotuna kuwa haka suke tura wa junansu kala-kala, kullum sai ya turo mata katin da za ta sayi data. Ƙyale-ƙyale kuwa kala-kala haka yake saya mata kayan ƙyale-ƙyale cikin sabon wani abu da suka kasance a ciki. Kullum tana gidan Anti Fauziya tana taya ta aiki, ba ƙaramin daɗi hakan yake mata ba. Momi, da Allah za mu je biki mu ma, please, za mu bi ki bikin nan. Abdul ne yake ta faman yi wa umman shi magiya za su biki, za ta zai unguwa. A'a Abdul, ku zauna abinku, Anti Nabiha za ta zo ta muku abinci, sai ku zauna tare ku yi game da wayar ta ko? Momi, da gaske za ta ba mu wayar ta mu yi game? Eh, za ta ba ku Fahad, ku yi zaman ku, ku ji ko? Ka ji babana? To momi, ni dai zan zauna da Anti Nabiha ta mu yi game. Suna cikin haka Nabiha ta yi sallama ta shigo gida. Yauwa antin yara, mu zauna ko? Za mu zauna. Cewar abbansu Abdul kenan. Nabiha ta yi murmushi ta zauna ta sa musu game a waya suka dukufa suna yi yayin da ta shige kicin domin haɗa musu abin da za su ci. Wadda duka duka ne kuma ɗan Hamza a nan nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta a cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na uku, sai mu garzaya zuwa na huɗu wadda shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin da yadda kuma za ta kasance a littafin Mugun Maƙoci. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka ji, wannan labari ya faru ne da gaske. Haka zalika goron sallah ne ga ɗaukacin al'ummar duniya. So don haka na bar ku lafiya, ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi cikin littafin Mugun Maƙoci kashi na uku. To ga ta dai a gidan, me kuke tunani zai faru tunda yanzu dai sun fara sha'aninsu? Za ta amince su ci gaba kenan ko kuma yaya? To rayuwa dai sai a hankali. Ba abin da zan iya cewa sai dai kawai in ce mu je zuwa.